Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan zama da za mu yi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare dukkanin sharri a cikinsa, ya sada mu dukkanin alkhairi da yake cikinsa. A madadin wannan al'ummar wannan unguwa da kuma wannan masallaci na Ammar ibn Yasir al-Ma'ruf bi masallacin Talba wanda ke nan unguwar Masjid a jihar Kano, a unguwar Jambulo a wannan gari mai albarka na jihar Kano, wanda muke addu'ar Allah ya ƙara masa tsari, Allah ya ƙara wa wannan gari albarka. Wannan cibiyar masallaci ƙarƙashin jagoranci babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Awwal Abdallah Shaibani, a to dan halaka ki ambato, hafizahullah wa ra'ahu. Wannan masallaci mai albarka ya ga ya kamata ya kirawo ɗaya daga cikin manyan malamanmu ko wasu daga cikin manyan malamanmu da Allah Maɗaukakin sarki azurta wannan gari da su. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki a bisa wannan ni'ima dan a gabatar mana da wannan muhadara. Muhadarar an yi mata take da at-tauhidu awwalan. Tauhidi shine farko. Duk sallarka, duk azuminka, duk hajjinka, duk zakkarka, in kai dan ƙaruna ne ka ba da kuɗin kyauta, ba ruwan Allah da su in baka da tauhidi. Kuma sai an san Allah shine Allah. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani wanda yake tare da Allah, ba wani wanda yake mataimakin Allah, ba wani wanda yake dan Allah ko dan uwan Allah. Wannan shine ya kamata kowane musulmi ya sa a ransa. Sawa'an annabi ne, mala'ika ne, dukkaninsu in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah subhanahu wataala bai yi halitta mai girma mai daraja kamar annabi sallallahu alaihi wasallama ba, amma ba Allah ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, bawan Allah ne. Qur'ani ya tabbatar da haka, shi kansa a sunnarsa ya faɗi a gurare ɗewa da suka nuna shi bawan Allah ne. Don haka annabi mu bashi a matsayinsa na annabi, Allah mu bashi a matsayinsa na Allah. Wannan shi zai cece mu ranar lahira, shi zai ceci rayuwarmu. Duk musuluncin da babu tauhidi a cikinsa tashin hankali ne da musiba. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka. Wannan fa an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Allah ya san annabinsa ba zai yi shirka ba. Ba lacca na fara ba dai, ina shimfiɗa ne akan abin da za a tattauna akai, shine mu sa a ranmu cewa za a yi magana ne akan tauhidi. At-tauhid awwalan. Allah ya saka malam Abu Idris da alkhairi. Malam al-ma'ruf ne la yu'arraf ko? Sananne ne, baya buƙatar sanar da shi, amma dai sai larura ta zance. Sheikh Ali Yunus Muhammad, Dr. Ali Yunus Muhammad, babban limamin masallacin Juma'a na Uthman ibn Affan da ke gadon ƙaya, kuma ɗaya daga cikin darorin cibiya tana na Aisha wadda take Sharaɗa Line Police Station, mu'assis na makarantar na Aisha da sauran alkhairai kala-kala. Ya yi digirinsa na farko a jami'ar musulunci ta Madina wadda yake birnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda malam ya karanta kulliyatu shari'a. Daga baya malam ya je ƙasar Sudan ya yi majistar, ya yi har doctora PhD a ƙasar Sudan. Yanzu malam yana nan Imam ne wa khatib, yana zaune a birnin Kano a kusa da nan unguwar, malam makocin nan unguwar ne. Malam yana Kuntau, akwai cibiyarsa, akwai masallaci da islamiyya, a nan dai malam yake rayuwarsa. Wannan shine a taƙaice Sheikh Ali Yunus Muhammad. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bashi tawfiki a cikin abin da zai ainihin karantar da mu. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa albarka, mu kuma Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Bayan ya gama, malamin mu kuma Sheikh Muhammad Awwal Abdullah Shaibani zai yi ta'aliki, zai rufe mana da ta'aliki wanda insha Allah zai zama khitamuhu miskun bi idnillah. Akramakallahu, tafaddal mashkuran ma'jura. To sani wannan ai ba malai awa ɗaya na da su. San dai da ra'ayi yau.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 13 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 12 miladiya 2025. Kamar yadda aka ambata, masallacin Ammar bin Yasir a nan Jambulo, domin tattaunawa akan wannan matashiya da malam ya ambace ta, at-tauhidu awwalan. Tauhidi shine abu na farko da ya kamata dukkan musulmi ya sani. Tauhidi shine abu na farko da ya wajaba a kira mutane zuwa gare shi. Tauhidi shine abu na farko da ya wajaba dukkan musulmi ya sani kuma ya riƙe. Wannan shine maudu'in da za a yi tsokaci akai insha Allah ta'ala. Mu sani cewa yana daga cikin ni'ima da Allah ya yi gare mu, daga cikin ni'imominsa waɗanda suke ba su da iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mafi girman ni'ima gare mu shine yawan musulmi a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya kamata mu san wannan. Wannan ni'ima ce mafi kololuwan ni'ima da ya kamata mu yi wa Allah ta'ala godiya a kanta. Sannan kuma yana da kyau mu sani ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'umma mai daraja, al'ummar da Allah ya ce kuntum khaira umma, ya zaɓe ta kuma ya sanya ta wato mai daraja mai ɗaukaka a cikin dukkan al'ummomi. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabu wannan al'umma kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ko zai jarrabe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya huɗu ba wata rana yake gaya wa sahabbai, kuma sako ne gare mu baki ɗaya a wannan al'umma, ya ce inna wa inna ummatukum wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa inna ummatakum hadhihi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ku saurara ku ji, ita wannan al'umma ta ku ita ce al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya zaman lafiyarta a farkonta, an sanya amincinta da kwanciyar hankali a farkonta. Sai ya ce wa sayusibu akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha, kuma ƙarshenta abin da zai shafi wannan al'umma shine bala'un, jarrabawa mai girma. Sai ya ce wa umurun, da al'amuran da tunkirunaha za ku yi inkari, ku gani ku san cewa kuma ba daidai ba ne, ya saba wa abin da yake na ka'ida ta wannan addini. Wannan bala da ma'aikin Allah ya ambata sallallahu alaihi wa sallama wanda zai shafi wannan al'umma iri biyu ne. Bala'i na farko shine fitintunu na yaƙe-yaƙe da za a zubar da jini. Bala'i na biyu shine fitina da za ta auka cikin addinin. Bayan kace Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, daga nan fitina ta zubar da jini ta fara. Abin da ya biyo baya shine fitina da ta auka cikin wannan addini, har aka samu ƙungiyoyi na ɓata waɗanda suka karkatar da ainihin al'umma daga asalin tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan al'umma. An samu Shi'a waɗanda suke da'awa suna bin ko goyon bayan ahlul baitin Nabi alaihi salatu wassalam, suna goyon bayan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Sayyidina Ali ya zama khalifa, aka samu saɓani da mutanen Sham, aka samar da wannan ƙungiya ko aka samu Shi'a wanda suke da'awa cewa su suna goyon bayan Sayyidina Ali ko kuma iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daga nan aka samu Khawarij waɗanda suka yi tawaye, suka yi fito na fito da khalifa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, aka yi yaki da su. A wannan lokaci an samu kungiyoyi irin Kadariya da Murji'a. Kadariya su ne wanda suke kore kaddara, suna cewa al'amru unuf, babu kaddara. Aka samu Murji'a suna cewa ai In dai ka faɗi kalmar la ilaha illallah, je ka duk abin da dama kai, la yadurru ma al-iman dhanbun ko ma'siya. Daga nan aka samu wannan mafi girman fitintunu, kuma al'umma ta faɗa cikin wato al'amuran da kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa, za ku gani za ku yi inkari. Lalle mafita daga dukkan wata fitina shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi shahararre, hadisin Irbad dan Sariya, Allah ya kara masa yadda. Lokacin da ma'aikin Allah ya huɗu ba ya ce, usikum bi taqwallahi azza wa jal, mafita daga dukkan fitina shine takawa. Haka ma'aikin Allah ya wasiya, kuma wasiya ce ta Allah. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Takawa, tsoron Allah, tsayawa akan tafarkin da Allah ya koma aiki sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman, ko ita ce mafi girman hanya ta mafita daga dukkan wata fitina. Sai ya ce was-sam'i wat-ta'a, da ji da biyayya ga shugabanni. Sannan ma'aikin Allah sai ya bayyana mana irin al'amura da za su kasance na fitintunu. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Wannan ikhtilaf shine dai abin da na faɗa na samuwar waɗannan ƙungiyoyi da suka bauɗe gabarin hanya ta daidai. Sai manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, to ina horonku, ina umarta ku ku riko da sunnata, shine abin da na zo da shi tafarki na, wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid, ku riko da su da gaske, ku riko da tafarki na da tafarkin sahabbaina. Wa iyyakum, kuma ina gargaɗin ku inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa muhdathatil umur, ku nesanci kagaggun al'amura a cikin addini, fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkan bid'a bata ce. Ƴan uwana, lalle wannan al'umma a yau mun samu kanmu a yanayin da ya dace wannan maudu'i mu yawaita tunatarwa a kansa da jan hankali akan abin da ya shafi tauhidi, akan abin da ya shafi aqida, akan abin da ya shafi inganta imani, domin shine abin da yake wajibi akan dukkan mukallafi. Allah ya ji kan mai ahlari. Tun mu a nan bisa al'ada shine littafin da ake fara karantawa. To yana tunatar da mu ya ce awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi, sai ce tashihu imani. Farkon abin da yake wajibi akan mukallafi shine inganta imani, shine sanin Allah, shine riko da al-urwatul wusqa, ita ce la ilaha illallah, riko da aqida ingantacciya ta cewa Allah makadaici ne shi ɗaya, wanda yake lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shine ar-rabb, shine rabbul alamin, ubangijin bayi, wanda ya halicci dukkan abin da kake gani a cikin wannan kauni. Allah shine al-ilah, wanda yake abin bautawa shi kadai, babu wani abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye da siffofi, domin ya ce Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Sanin Allah shine abin da yake wajibi akan dukkan mukallafi. Gyara aqida, inganta tauhidi shine abin da yake wajibi akan dukkan mai kira ya kira mutane zuwa ga ainihin gare shi. Idan mun ce aqida, sannan muka ce imani, sannan muka ce tauhidi, muna kewayawa ne akan abu ɗaya. Domin mun ce imani shine yarda da cewa Allah makaɗaici ne, Allah shine abin bauta da dacewa, Allah shine mahaliccin dukkan bayi, shine imani, yarda da wannan. Kuma wannan dai shine tauhidi, tunda tauhidi daga kasancewar Allah wahid al-ahad aka samu tauhidi makaɗaici. Kuma idan mun ce aqida ta game wannan baki ɗaya, domin ma'anar aqida kudiri, abin da ka kudirce a ranka ka yadda da shi. An gane ko? Wannan shine aqida. Saboda haka duk wani lafazi da muka ambata, ko mu ce aqida, ko mu ce tauhidi, ko mu ce imani, abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Abinda ake nufi shine dai sanin Allah makaɗaici da kuma riko da aqida ta cewa Allah shi kadai shine abin bauta ba waninsa ba, shi ake bautawa, shi ake neman taimakonsa, shi ake dogaro gare shi. Wannan ita ce aqida. Ɗan uwana, wannan aqida da muke ambata, wannan imani shine abin da yake wajibi akan dukkan mukallafi ya fara sani, kamar da dan uwa ya faɗa, Sheikh Al-Qasim, ka sani cewa duk abin da mutum zai aikata in bai samu wannan shimfiɗa ba, bai samu wannan ginshiki ba, to ya zama kamar gini ne akan toka, kamar gini ne akan ruwa, ba inda za a je. Inganta imani, sanin Allah, kuma riko da wannan imani da wannan aqida din da tsayawa akai har zuwa gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ɗan uwana, mu sani cewa wannan tauhidi, wannan aqida akan ta Allah tabaraka wa ta'ala, dalilin ta Allah ya halicci dukkan ainihin wato aljanu da mutane, domin ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A dalilin tauhidi Allah ya aiko manzanni, Allah ya saukar da littattafai, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika kowace al'umma mun aiko musu da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kowace al'umma Allah ya aiko mata da manzo. Menene abin da Allah yake aiko da manzannin, saƙon da suke zuwa da shi? An i'budullah, ku bautawa Allah shi kadai, wajtanibu at-taghut, ku nisanci duk abin da ake riko abin bauta in ba Allah ba. Ƴan uwana, at-tauhidu awwalan, tauhidi shine abin da yake wajibi mutum ya sani da farko. Tauhidi shine abin da yake wajibi a kira mutane zuwa gare shi. Duk wani mai da'awa idan bai kira mutane zuwa tauhidi ba, to duk abin da zai kira su zuwa gare shi, ainihin bai kira su zuwa ga haƙiƙanin abin da yake ya kamata su sani ba. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, duk abin da zaka gaya wa mutane in ba san Allah ba, in ba su riƙe Allah a matsayin shine Ubangiji makaɗaici abin bauta ba, duk abin da za su yi Allah ta'ala baya buƙatar shi. Duk abin da za su yi Allah ba zai karɓa ba. Bal za su zamo cikin wanda Allah ya ce amilatun nasiba, za su yi aiki na wahala, amma a gobe kiyama tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai ci balbal. Dan me? Dan babu ginshikin da Allah yake karɓa aiki dan shi, shine tauhidi. Saboda haka at-tauhidu awwalan, tauhidi shine abu na farko da ya kamata mu sani, shine abu na farko da ya kamata mu karanta, mu karantar da ƴaƴanmu da iyalanmu da al'umma baki ɗaya. Tauhidi shine abin da yake wajibi. Duk abin da za a yi wa mutane wa'azi akai, a yi shimfiɗa da tauhidi. Haka ya kamata. Duk abin da za a karantar, duk wani wa'azi da za a yi, ya zama an buɗe shimfiɗar sa da me magana akan tauhidi, saboda muhimmancinsa, saboda shine larura ainihin ga dukkan mai bauta, ga dukkan wanda yake nema ya samu rayuwa mai kyau a duniya ya kuma samu rabo a lahira. In ba tauhidi, duk abin da za a yi sunansa shirme, sunansa babu, domin Allah ta'ala ba ruwan shi duk abin da za a yi. Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da wani mutum shahararre mai kyauta, mai aikin alheri a zamanin jahiliya. Tace, ya ma'aikin Allah, gawa ne a zamanin kafin zuwanka, kafin musulunci, yana alheri kaza, yana alheri kaza, yana alheri kaza, yanzu zai samu rabo a wajen Allah bisa abin da ya aikata? Sai manzon Allah ya ce a'a, wuta zai shiga. Fa innahu lam yaqul yawman, domin bai taba cewa ba rabbi ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta min. Bai yarda da Allah ba, bai san Allah ba, duk alherin da yayi Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Bai da tauhidi, ba bai shimfida aikin sa akan tauhidi ba. Saboda haka ƴan uwana, tauhidi shine abu na farko da ya kamata muhimmatu wajen sani, muhimmatu wajen fahimta da kuma yin aiki da shi, mu gyara aqidar mu, sannan kuma mu yi aiki akan tauhidi. Zan lissafo wasu al'amura wanda ke nuna muhimmancin tauhidi da muke ambata, muhimmancin aqida, muhimmancin gyara imani akan dukkan musulmi. Abu na farko shine mu sani cewa wannan kauni baki ɗaya da muke rayuwa a ciki, an ce alkaun, ma'ana wannan ƙasar da muke ciki da duniyar nan da abin da yake samanta baki ɗaya, mu sani cewa da aqida ne, da tauhidi ne kaunin nan yake ingantuwa, yake zamowa ainihin ya inganta, bayi su rayu ciki cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Duk yayin da aka ce ainihin mutane sun auka cikin shirka, babu tauhidi, to ko shakka babu rayuwarsu ba za ta inganta ba a cikin wannan duniya. Ko shakka babu ba za su samu wato ingantuwar al'amura ba, bal ma akasi zai kasance, komai zai lalace, al'amura ba za su yi kyau ba. Wannan kauni da kuke gani, duniyar nan baki ɗaya, sama da ƙasa, ta zauna ne saboda tauhidi, ta tsaya waje ɗaya ne saboda tauhidi. Dan da ba tauhidi da al'amura sun lalace. Shi yasa ma Allah tabaraka wataala ya kira mutane zuwa ga ainihin gargaɗi cewa an gina wannan kauni akan tauhidi, kada su lalata shi, domin in an kawo shirka, abin da yake akasin tauhidi, to zai lalata baki ɗayan tsari na wannan kauni baki ɗaya na wannan duniya, samanta da ƙasanta. Shi yasa Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Kada ku yi barna a bayan ƙasa ya ku mutane, bayan an inganta ta. Da me aka inganta ƙasar? Da tauhidi, da sanar da mutane Allah shine abin da ya inganta wannan duniya baki ɗaya. Saboda haka Allah ya ce kada ku rusa wannan duniya ku bata ta da abin da yake na shirka, domin shirka tana lalata wannan duniya. Allah ya saukar da bayi akan imani da tauhidi. Duk wanda ya karkatar da wannan aqida ya koma zuwa ga shirka, to lalle ya bata tsari na wannan da kauni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora bayi ko ya saukar da bayi akan wannan duniya. Yace wad'uhu tama'a khawfan wa tama'an, sannan ku bauta wa Allah kuna masu tsoron hukumarsa, kuna masu kwaɗayin rahamarsa. Sai ya ce inna rahmatallahi ainihin qaribun minal muhsinin, kuma ku sani rahmar Allah tana kusa ga masu ihsani. Masu ihsani su ne wanda suka bauta wa Allah shi kadai, ba su riki kowa ba sai Allah. Duk wanda ya kawo shirka a bayan ƙasa ko ya aikata shirka, to yayi abin da yake na fasadi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabin Allah ainihin annabi Shu'aib yake kiran mutanen shi zuwa ga ainihin abin da zai gyara wannan duniya baki ɗaya a rayuwarsu. Ya Allah ya ba mu labari ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiban, Allah ya aika wa mutanen Madyan dan uwansu annabi Shu'aib. Qala, abin da ya ce da su, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, dan ba ku da wani abin bauta in ba Allah ta'ala shi kadai ba. Kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, shaida da hujja ta zo muku daga Ubangijinku, domin an zo musu da ainihin littafi, manzo yayi musu bayanin waye Allah, wane ne mahaliccin su, waye waje ba su bautawa, me ya kamata su yi dan samu rayuwa ingantacciya. Kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, Allah ya yanke muku hanzari, ya aiko muku da manzo dan yayi muku bayani. Sai ya ce fa awful kayla wal mizana, ku cika ainihin sikeli da mizani. Sai ya ce wala tabkhasu an-nasa ashi'ahum, ku daina tauyewa mutane hakkin su. Sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, an inganta ta. Me barna? Shine riƙon wani Allah. Domin kaga abin da ya ce farko shine me? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wannan shine barnar da suka fara yi, shine karkatar da ainihin bautar wani Allah, suka bar bautar Allah, suka kauce ga barin bautar Allah. Wannan shine mafi girman barna da suka aikata. Sannan kuma wannan ya haifar da duk wata barnar da ke biyo baya, domin bayan shirka ai ba wani zunubi, la dhanba ba'da shirk. In dai aka yi shirka to kuma an gama aikata laifi mafi kololuwa. Amma sai ya fara ambata musu kurakuransu na cewa shirkan nan taku ta haifa muku da waɗannan barna, shine ainihin tauye ma'auni, shine cutar da mutane, shine zalunci. Saboda haka ya ce wala tusidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Har in kun zanto masu imani to ku koma zuwa ga bautar Allah shi kadai, ku gyara halayenku. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da annabi Adam a bayan wannan ƙasa, kuma ya masa alƙawari na aiko masa da shari'a, shine tauhidi, shine shari'ar da ƴaƴan annabi Adam za su kasance akai sabbata har zuwa tashin alkiyama. Duk wanda ya bar wannan tafarki na annabi Adam alayhi salam da ya koya wa ƴaƴansa, ya koma wani abin daban, to ya bar asalin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin tsara wannan duniyar akai. Shi yasa ma Allah ta'ala ya bayyana cewa aikata shirka za ta iya rusa wannan duniya baki ɗaya. Aikata shirka za ta sanya duniyar nan ta lalace baki. Shi yasa ya ce wala tufsidu fil ard. Yin shirka, barin tauhidi zai lalata tsarin wannan duniya baki ɗaya, domin ya bayyana waɗanda suka riki ainihin wani Allah a matsayin abin bauta. Allah ya ce dangane da su, ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Mushrikai ko nasara ko Yahudawa ko mushrikai da yawa suna da'awar cewa Allah ya riki mai da. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sai ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abin da yake mafi girma a cikin muni. Sai ce takadu samawat, wannan abin da kuke faɗa ce Allah ya riki da, kuka jingina wa Allah shirka, takadu samawati yatafattarna minhu, kamar sammai za su kekkece su tsage, wa tanshaqqu al-ard, kasa ma ta kece, wa takhirru al-jibalu haddan, duwatsu su tarwatse su zube. Dan me? Adda'u lirrahmani walada, dan sun jingina wa Allah da. Sai ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, Allah bai cancanta ba ya riki da, domin wannan abu ne wanda yake ya koro gabarin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa Ya riƙi ɗa, baya buƙatar wannan, domin kasawa ce riƙar ɗa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake mawadaci, wanda yake baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. Sai ya ce in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abdan. Duk kowa da ka gani sama da ƙasa bayan Allah ne. Allah shine mahaliccin su, shine ubangijin su. Kaga wannan yana nuna cewa shirka tana iya rusa duniya baki ɗaya. Dan ya ce takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu haddan. Allah ta'ala bisa rahamarsa yasa duniyar nan bata lalace baki ɗaya, ta rushe ta lalace ba, dan me? Shirkar da ake wa Allah bayan ƙasa. Amma shirka da ake kira a jingina wa Allah kishiya, ko a ce ya riki ɗa ko mata, yana iya rusa wannan kauni baki, domin barna ce mai girma. Saboda haka shirka abu ce wacce take mai muni, wacce take iya lalata wannan rayuwa ta wannan kauni baki ɗaya. Kenan tauhidi shine abin da yake zaunar da wannan duniya da kuke gani lafiya, shine abin da yake riƙe da wannan duniya ta zauna lafiya. Abu na biyu uwana, wannan aqida da ya wajaba mu sani ita ce da'awar da dukkan annabawa suka zo da ita. Duk wani annabi abin da yake kiran mutane zuwa gare shi shine tauhidi, shine sanin Allah, shine imani. Kamar yadda muka karanta aya a baya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni ne baki ɗaya da kira zuwa ga wannan tauhidi, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Shine aikin da annabawa suka zo yi baki da dukkan annabawa, kowane abin da yake kiran mutane, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ya mutane na ku bauta wa Allah shi kadai, ba wani abin bauta in ba shi ba. Shine kiran da annabawa suke yi. Kuma duk wani mai kira da yake kira zuwa ga Allah, wannan shine awwal wajib na dukkan mai kira, ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya aika da Mu'az dan Jabal zuwa Yaman a matsayin mai da'awa, me ya ce da shi? Innaka ta'ti qauman ahla kitabin, zaka je wajen wasu mutane suna da littafi, ma'ana suna kan addinin Yahudanci ko Nasara. Falyakun awwala ma tad'um ilayhi shahadatu Allah ilaha illa Allah. Farkon abin da zaka gaya musu shine kace su riƙe Allah shi kadai a matsayin abin bauta, kada su hada wani da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bauta. Wannan shine da'awa ta dukkan annabawa, abin da suke kiran mutane zuwa gare shi kenan. Saboda haka wannan shine awwal wajibin akan dukkan da'iya mai kira, ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya kira mutane zuwa ga hanyar Allah, sanin Allah da bautar Allah shi kadai, da bawa Allah hakkinsa shi kadai ba tare da jingina masa kishiya ba. Wannan shine da'awar dukkan ainihin manzanni, dukkan masu kira, abin da suke kira zuwa gare shi kenan. Ƴan uwana, tauhidi shine abu na farko da ya wajaba mu sani. Dan me? Saboda akan shi ne ake karɓa aiki. Kamar abin nan asar da na kawo hadisin Nana Aisha cewa dukkan wani aiki da mutum zai yi in bai gina akan asasi da ginshiki na tauhidi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi wannan aikin ba. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fata ya gamu da Allah, ya samu sakayya a wajen Allah, falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki nagari. Aiki nagari shine wanda yake ya ƙunshi ikhlasi, yayi dan Allah shi kadai. Sannan aikin da Allah ya ko manzo ya koyar da bayi, yayi aikin wato nagari, ya zamo ya yi ikhlasi, sannan kuma yayi yadda aka koyar, yadda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kada ya hada Allah da wani a cikin wannan aiki, kada ya hada Allah da wani a cikin wannan aiki. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan duk wanda ya wannan aiki shine Allah yake karɓa. Amma duk wanda bai inganta tauhidinsa ba, bai gyara imaninsa ba, ma'ana ya cuɗanya imani da shirka, to wannan ya zama azzalimi. Allah ba zai karɓa ayyukansa ba, Allah ba zai karɓa aikinsa ba, domin aikin da ba a gina akan tauhidi ba, ba a gina akan ingantaccen imani ba, watsaccen aiki ne, Allah ba zai karɓa ba. Allah baya karɓar irin wannan aiki. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, ya ce wa huwa mu'min. Dukkan wanda yayi aiki nagari, wa man ya'mal min as-salihati, wanda yayi aiki na ƙwarai, min zakarin, namiji ne, aw unsa ko mace, to wannan ya ce fa ulaika yadkhuluna al-jannata wala yuzlamuna naqira. Sune za Allah zai shigar da su gidan aljanna, sannan ba za a zalunce su ko mun kankantar al'amari. Abin da suka yi Allah zai karɓa. Dan me? Saboda imani suka fara ginawa, sannan suka gina aiki na ƙwarai akai. Allah baya karɓa aiki sai idan an gina aikin akan imani ingantacce, akan aqida kyakkyawa. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, wanda yake son rabon lahira, Kuma yayi aiki dan wannan rabon, wa sa'alaha sa'yaha. Kana son ka samu a lahira, to sai kayi aiki. Amma aikin akan me ake ginawa? Wa huwa mu'min, sai kana da imani. Wa man arada al-akhirah, duk wanda yake son samun rabo a lahira, to sai yayi abu guda biyu. Wa sa'alaha sa'ya, sai yayi aiki. Lahira sai an mata aiki. Amma aikin wani iri? Wanda aka gina akan ingantacciyar aqida, akan imani da Allah shi kadai, akan ingantaccen imani. Wa huwa mu'min, alhali yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah zai karɓa aikin su kuma ya saka musu, domin Allah mai godiya ne ga wanda ya aiki. Saboda haka duk abin da mutum zai aikata dole sai ya inganta imani. Ya zo a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da zai fita yaƙin Badar, ya fita da sahabbai, sai ga wani ya biyo baya, shi kuma mushriki ne ba musulmi ba, amma jarumi ne sananne wajen jarinta. Da yawa daga cikin sahabbai sun san wannan mutumin, sai suka yi murna cewa wannan jarumin aka fita da shi jari ne shi. Bayan an fita sai ma'aikin Allah ya gan shi, sai ya ce da shi, wa qala lahu, shi mutumin ya zo wajen manzo Allah ya ce, ji'tuka, ya ce li atba'aka wa usiba ma'ak, na zo in bika dan in samu ganima tare da kai, tunda za a je yaki, na zo in bika dan in samu ganima tare da kai. Sai manzon Allah da ya gan shi sai ya tambaye shi, ya ce tu'minu billahi wa rasuli, kai imani da Allah da manzon Allah? Tu'minu billahi wa rasuli, kai imani da Allah da ma'aikinsa? Qala la, ya ce a'a ban yi imani ba. Fa qala, sai ma'aikin Allah ce farji, kuma ka ƙyale mu, falan asta'inu bi mushrik, bana buƙatar taimakon mushrik, kuma kai tafiyarka, bana buƙatar ka. Sai wannan mutumin ya ki tafiya, ya kuma zuwa wajen manzon Allah karo na biyu sallallahu alaihi wasallama, yake cewa na zo in bika li usiba ma'ak, dan in samu ganima tare da kai. Sai manzon Allah ya kuma tambayar sa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce tu'minu billahi wa rasuli, kai imani da Allah da ma'aikin Allah? Yace la, ban imani ba. Yace irja, kuma falan asta'ina bi mushrik, ba ma buƙatar taimakon mushrik. Har sau uku. A ƙarshe sai yake cewa kai imani da Allah da ma'aikin Allah? Qala na'am. Sai ce yanzu na yi imani. Sai ya ce fantalik, taho mu tafi tunda kai imani. Ma'ana duk abin da zaka aikata in ba imani to ba zai ma amfani ba, kamar yadda na hakaito hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Saboda haka tauhidi yana da matuƙar muhimmanci mu san shi, saboda mu sani cewa duk abin da za mu aikata na aiki yana ginuwa ne akan tauhidi. In akwai ingantuwar aqida to shine Allah ke karɓa aikin. Amma duk yayin da aka kasance bisa gurɓatacce aqida, duk aikin da za a yi Allah baya buƙatar wannan aiki, kuma Allah ba zai karɓa ba, bare kuma yayi sakayya akan irin wannan aiki. Kamar yadda na bayyana, mutum zai zanto yayi aiki amma zai zamo aminatun ne nasiba, yayi aiki sannan kuma yayi wahala ne, Allah ba zai karɓa ba a gobe kiyama, sai ya shiga wuta tasla naran hamiya, dan Allah baya karɓa aiki sai a wajen ainihin wanda yake mai ingantaccen imani. Ƴan uwana, a tauhidi ne muke sanin waye Allah, kamar yadda dan uwa ya faɗa. Sai ka san tauhidi zaka san wane ne Allah, domin Allah yayi bayanin kansa a cikin Alkur'ani cewa shine ubangijin bayi, shine mahalicin dukkan halitta, shine wanda yake bayi suke da buƙata zuwa gare shi, shi kuma baya bukatuwa zuwa ga bayi. Duk abin da za mu yi na ibada, dukkan bayi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, Allah ya ce inda farkon mutane da ƙarshen su, farkon aljanu da ƙarshen su, baki ɗaya su tattara wajen bautawa Allah, wannan ba zai ƙara Allah komai ba a cikin mulkin Allah. Yace ma zada zalika fi mulki shay'an, baya buƙatar wani abu a wajen bayi, mawadaci ne shi, bayi ke da bukatuwa zuwa ga Allah. Sannan kuma da a ce na farko cikin aljanu da mutane har zuwa na ƙarshen su za su bijire ce ba za su bautawa Allah ba, ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'an, ba zai tauye komai a mulkin Allah ba. Kenan duk bautar da muke yi muna yi ne dan kanmu, muke da bukatuwa zuwa ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi mawadaci ne abin yabo, wanda baya buƙatar komai a wajen kowa. To mu san Allah cewa shine mahaliccin kowa da komai, shine mai iko, shi ke halitta, al'amarin bayi yana hannunsa, shi ya halicce mu kuma ga manufar da ya halicce mu. Wannan shine abin da ake nufi aqida. Sannan mu san kuma gare shi za mu koma a ƙarshe, kuma Allah ta'ala Ya gaya mana cewa zai mana hisabi a gobe kiyama, kuma kowa zai ga abin da ya aikata na ayyukansa. Sanin wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan wanda yake shi musulmi ne, shine abin da yake wajibi akan bawa ya sani kuma ya tsaya akan wannan, ya aiki akan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu ya nuna ikonsa da ƙudurarsa a cikin halittar mu baki ɗaya, mu ɗan adam da ragowar halitta. Domin Allah ya gaya mana ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, ya ce la ayatin li ulil albab. Aya ce halittar sama da ƙasa da abin da ke cikin su ga ma'abota hankula. Aya ce, ma'ana ka kalli sama da yadda Allah ya halicci sama, ka kalli ƙasa da yadda Allah ya halicci ƙasa. Wannan ayoyi ne ga masu hankali. Zaka san Allah shine Allah, zaka san Allah shine mai girma. Ya ce ma Allahu akbar, to kalli sama zaka san Allahu akbar. Kalli ƙasa kaga yadda bayi suke gine-gine a ƙasan nan, abin da ke kanta amma ba taba ko motsawa ba. Ka kalli sama da faɗinta, inda zaka kewaye duniya ita dai zaka gani haka take, haka Allah ya yi ta. Sai ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Kalli kanka kai dan adam, yadda Allah ya halicce ka, duba idanuwanka, duba yadda kake shakan numfashi, duba yadda kake ji, ji yadda kake gani, ji yadda kake halittarka baki ɗaya. Kowane abu ɗaya daga halittarka baki ɗayan jikinka, inda zaka tambayi wanda suka karanta physiology, shine halittar dan adam, kowane tun daga kan yatsarka ta hannu har zuwa yatsarka ta kafarka, kowane abu ɗaya a jikinka akwai aya ta Allah a jiki. Shi yasa Allah ce wafi anfusikum. Yanzu misali ka ɗauki ido guda ɗaya, ka tambayi likitan ido ya gaya maka abin al'ajabi da yake idan. Ka tambayi likitan kunne ya gaya maka abin al'ajabi. Wato Allah ya gaya mana lalle akwai abin wa'azi a cikin halittar mu 'yan adam. Sannan Allah ya yi mana nuni zuwa ga ragowar halittunsa daban-daban don mu san waye Allah. Wannan duka shi ke ƙara ƙarfafa aƙida, kasancewa lalle Allah shine Allah. Ka girmama Allah, kasancewa lalle Allah shine wanda yake abin wato bautawa shi kadai, wanda yake abin kadaitawa a cikin bauta. Yazo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Yace ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Jibril fi surati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril a cikin halittar da Allah ya yi masa, a cikin asalin halittar mala'ika. Lahu wa lahu 600 jina, yana da janahi shine fukafukai 600. Mala'ika Jibril cikin halittarsa da Allah ya yi shi yana da fukafukai 600, lahu 600 janah, yana da fukafukai mala'ika Jibril 600. Yace kullu janahin minha kasaddal ufuq, kowanne ɗaya cikin fukafukan mala'ika Jibril zai ainihin wato rufe baki ɗayan ufuk, shine wannan samaniya da kake gani. Idan ya rufe da fukafukinsa guda ɗaya, ba abin da za ka gani a wannan sama saboda girman halittarsa. Wannan mala'ika Jibril kenan. Allah ne ya halicci mala'ika Jibril. Ba iya mala'ika Jibril ba, ya zo a cikin hadisin Abu Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce udhina li an uhadditha an malakin min mala'ikatillah. Allah ya bani izini in ba ku labari game da wani mala'ika cikin mala'ikun Allah, min hamalatil arsh, cikin waɗanda suke riƙe da al'arshin Ubangiji. Yace inna ma baina shahmati udhni, abin da ke tsakanin ainihin fatar kunnan wannan mala'ika ila atikihi, zuwa kafadarsa, masiratu 700 am, tafiya ce ta shekara 600. Masiratu 700 am, daga shahmati udhnihi zuwa kafadar mala'ika. Kai yanzu ka suranta kai tunanin ya yake wannan mala'ika. Wannan halitta ce ɗaya da Allah ya ba mu labari daga cikin halittun Allah. Yace a gaya mana, manzo Allah ya ce udhina li, an bani izini in gaya muku, in ba ku labari dan ku san me waye Allah. Wannan shine Allah. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku. Ma'ana idan ka kalli kanka a yadda kake, ai baka san komai ba a cikin ainihin wato wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, baka san komai ba. Kai yanzu yadda kake ganin kanka, to akwai halittun Allah wanda ya halitta irin waɗannan mala'iku. Dan me duk ana gaya maka wannan ne? Dan ka san Allah kuma ka kiyayi Allah, ka riƙe Allah shi kadai a matsayin abin bauta, ka riƙe Allah shi kadai shine wanda zaka nema a wajen shi, dan shi ike da, shine mai iko, shine mai ƙarfi. In kana neman tsari, ka nema a wajen Allah, kana neman taimako, ka nema a wajen Allah. Zaka dogara, ka dogara ga Allah, domin shine abin dogaro shi kadai. Yan uwana, wannan aqidar da yake ita ce wajibi na farko da ya wajaba mu santa, mu riƙe ta, mu kira mutane zuwa gare ta, mu karantar da Kawunanmu da iyalanmu akan ta, ita ce aqidar da idan aka samu sabaninta shine shirka, to al'amura duk sun lalace, komai zai lalace. Allah ta'ala ya bayyana cewa shirka ita ce mafi girman zunubi, kuma baya yafe ta. Duk wanda ya mutu akai Allah ba zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ko dan wannan lalle al-aqidatu awwalan, ya kamata a fadakar da mutane akan aqida. Duk wanda ya mutu akan shirka, Allah ya ce ba zai yafe masa ba, dan wuta ne shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu akan shirka, Allah ya ce haram, ba zai shiga aljanna ba. Lalle kuwa in haka ne, ya wajaba faɗakar da mutane akan muhimmancin tauhidi da kuma hatsarin shirka, domin shirka tana rusa dukkan ayyuka, tana jefa bawa cikin bala'i duniya da lahira. Mun karanta a baya, mun faɗi cewa shirka tana lalata tsarin dukkan wannan duniya. Rahama ce ta Ubangiji yasa ba kuwa duniyar nan tuni ta lalace ba, domin ya faɗa game da waɗanda suka ce yana da ɗa sai ya riƙi ɗa, cewa takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. Yace wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Bai dace ba, babban laifi ne a ce a jingina wa Allah shirka. In an yi haka to lalle kaɗan ya rage duniyar nan duk ta lalace baki ɗaya. Aqidan nan ita ya wajaba mu santa, kuma mu kira mutane zuwa gare ta, mu karantar da ainihin al'umma akan wannan aqida. Mu sani cewa tauhidi shine abin da yake wajibi akan kowa ya sani, shine abin da yake wajibi kowa ya riƙe kuma ya kiyaye akasin tauhidi wanda shine shirka, domin babban asara shine shirka, babban zalunci shine shirka, domin Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka shine zalunci mafi girma. Kuma mu sani cewa duk wanda ya mutu akan shirka ya mutu akan ainihin tabewa da lalacewa. Ƴan uwana, daga cikin muhimmancin sanin wannan tauhidi da riko da shi da kiran mutane zuwa gare shi da kuma sanin muhimmancin sa, ya kamata ya zamo tun yara suna ƙanana ya kamata a riƙa laƙanta musu sanin Allah da sanin tauhidi. Haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisin Abdullahi dan Abbas, saboda muhimmancin tauhidi manzon Allah yake koyawa Abdullahi dan Abbas, ya dora shi akan abin hawa, yana dan shekara 10, dan yaro dan shekara 10, amma ma'aikin Allah ya koyar da shi ginshikin tauhidi. Yace ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai wannan matashi dan yaro, zan koyar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah zaka samu Allah kusa da kai. Ya dinga gaya masa ainihin idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo roƙi Allah shi kadai, shi yake da abin da zai baka, ba roƙon wani Allah, shi kadai ake roƙa. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nema a wajen Allah shi kadai, shi kadai zai iya taimakon ka. Yace wa'lam anna al-ummata, ka sani dukkan al'umma, dukkan mutane, law ijtama'at, da za su haɗu baki ɗaya, ala an yanfa'uka bi shay, su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay qad katabahu Allahu lak, ba wanda zai iya amfana da kai sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa in ijtama'at, ko da za su haɗu baki ɗaya dukkan ɗan adam mutane, ala an yadurruka bi shay, dan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba abin da za su iya maka sai abin da Allah ya hukunta zai same ka. Ka duba yadda yake koya wa yaro ƙarami wannan aqida din. Haka ya kamata yara ƙanana a riƙa karantar da su sanin Allah, cewa Allah shi kadai ake neman yardarsa, shi kadai ake neman kusanci zuwa gare shi, shi kadai ake neman wato rahamarsa, ba wani ba. Shi kadai ake roƙo, ake neman taimakonsa, ake neman agaji a wajensa. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum, yayin da kuka shiga musiba, kuka shiga rintsi, kuna neman ɗauke da agaji ne daga wajen Ubangijinku, kuma yana amsa muku yayin da kuka kiraye shi. Wannan ya kamata a karantar da yara ƙanana tun suna ƙanana, dan me? Dan muhimmancin tauhidi. Haka manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wa sallama, ya karantar da Abdullahi ibn Abbas yana nan shekara 10, kuma shi kadai ya karantar. Amma yau ga wa'azin ya zo zuwa gare mu. Abdullahi dan Abbas ya isar da wannan koyarwa ta manzon Allah gare shi zuwa gare mu, dan ya nuna mana muhimmancin lalle tauhidi shine abin da yake wajibi kowane ainihin yaro ƙarami a karantar da shi. Yana yaro ƙarami ya buɗe baki da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In yayi wayo a nuna masa ma'anar menene ma'anar la ilaha illallah, shine babu abin bautawa da dacewa, la ma'budu bi haqqin illallah, ba abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. A koya masa Ma'anar shahadati anna Muhammadar Rasulullah, me ma'anar annabi Muhammad manzon Allah ne? Shine ta'atu fi ma amara, in yayi umarni a bi umarninsa, wa tasdiqu fi ma akhbara, in ya ba da labari a gaskata shi, sannan wa shinabu ma anhu wa zajara, in yayi hani a nisanci, a koya wa yara tauhidi su san waye Allah, sannan kuma san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cewa shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne mai daraja da Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan bayi, ya aiko shi a matsayin manzo. Kowa a bashi matsayin da Allah ta'ala ya bashi. Mu sani cewa tauhidi shine yake dora mutane akan kyawawan ɗabi'u da halaye. Mutanen jahiliya lokacin suna kan shirka ba akan tauhidi ba, sun kasance mafiya bauɗewa ga barin hanya ta daidai. Saboda shirka tana sa mutum yayi abin da yake mafi muni. Ka duba mutanen jahiliya, saboda suna tunanin cewa wani yana iya gadan musu da talauci in sun haifi 'ya'ya da yawa, ko kuma a'a in sun haifi 'ya mace ba ta da amfani. Dan me? Saboda ai wahala ce, ba ta iya yin yaki, ba ta iya zuwa kasuwanci ta yi doguwar tafiya, ba ta a'a kallunce ita akan mahaifinta. Saboda haka me ya kamata a yi in sun haifi 'ya mace? Sai su binne ta. Sai Allah ya ba mu labari me yasa suke yin haka? Saboda shirka ta dode musu hankali. Shirka ce take sa mutum ya kauce ga barin hanya ta daidai, ya zama ɗabi'unsa duk ba su da kyau. Allah ya ce wa idza bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi. Yana ƙoƙarin kare kansa, baya so a gan shi a ce masa ka samu haihuwa, dan me ya mace aka haifa masa. Wai me yasa suke yin haka? Suna ganin 'ya'ya mata ba su da amfani. Saboda me? Suna ganin cewa ai wahala ce kawai, talauci za su gadan musu. Sai Allah ya ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Arziki na Allah ne ba na wani ba, shi yake azurta wanda ya ga dama. Tunaninsu na cewa tasawurin cewa ‘ya'ya suna haifar da talauci, ya ce a'a. Yace wala taqtulu auladakum ko dai khashyata imlakin ko min imlakin. A wani waje ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, arzikin ku da nasu da a wajen mu yake. Saboda haka arziki a wajen Allah yake shi kadai. A wani wajen ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, arzikin su da naku da a hannun mu yake. Domin me? Dodewar basira ta mushriki sai ya ɗauka ai arziki ainihin an yawa ana cinye arziki. Amma Allah ya ce a'a, arziki na Allah ne, kuma da ya halicce mu duk wanda ya zo ainihin wannan duniya arzikinsa yana hannun Allah. Arziki na Allah ne, kuma kowa Allah ya aje masa arzikinsa. Innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Kowa yana da arzikin da Allah ya rubuta masa. Kuma manzo Allah ya ce lalle ku sani babu wanda zai mutu ibar duniyar nan sai ya cinye arzikin da Allah ya rubuta masa. To kaga ɗabi'a ce ta shirka ta sa hankalinsu ya dode, suka zama ba sa iya gane cewa arziki na Allah ne. Kuma ya zama suna me? Suna yakar talakawa masu rauni, suna ƙwace musu arziki, suna ƙwace musu dukiya, suna shan kayan maye, suna abubuwa munana saboda me? Lalacewar aqida. Ƴan uwana, in ba a samu mutum da aqida ingantacciya ba, duk abin da kake tsammani mummuna zai iya aikatawa. Babban abin da za mu ga misali a ciki, abin da yake faruwa a yau ɗin nan, wanda ya ishe mu misalin cewa illar rashin aqida ba abin da ba za ta wa mutum ba. Shine abin da muke gani na wasu mutane suka ɗauki makami suna da awar su musulmi ne, amma da yake aqidar su ba ingantacciya bace, suke farwa ƴan uwansu musulmi da suke da awar su musulmi, suna kashe musulmi, suna faɗe ga ƴaƴan matan musulmi, suna zubar da jinin, suna ƙwace dukiyarsu, amma duk da haka suna da awar su musulmi ne, har ma suna yin maulidi. Za mu gani bandits nan ko ba sa yi, har ma suna zikiri ga sun aje bindigogi, amma da yake aqidar su ba ta da kyau. Musulmi ya san cewa Allah yayi me, yayi gargaɗi akan jinin musulmi, gargaɗi mafi tsanani, domin ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ya ce fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Wanda ya kashe ran mummuni guda ɗaya, ran mummuni ɗaya daidai yake da ya kashe rayuka baki ɗaya na dukkan 'yan adam. Amma mutanen nan suna da awar su musulmi ne, bar ma har suna nuna da'awar wai suna ma kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da yake aqidar bata inganta ba, Gashi ne suna da'awar musulmi ne, suna faɗar kalmomi, har ma suna nuna suna ma sallah ko suna zikiri, amma kaga abin da suke aikatawa. Saboda me? Lalacewar aqida tana haifar da lalacewar tunani. In ba lalacewar tunani ba, dan uwanka musulmi, kai kana da'awar kai musulmi ne, amma ka riƙa zubar da jinin musulmi, ka riƙa zaluntar musulmi, alfarmar da Allah ya ce kada a keta wani alfarma, kana keta alfarmar ƴaƴan musulmi. Amma duk da haka yana da'awar wai shi musulmi ne. Dan me? Saboda lalacewar aqida. Iya wannan ya isa ya nuna mana lalle ana buƙatar a nuna wa mutane aqida ingantacciya, domin in ba su samu aqida ingantacciya ba, to duk abin da kake baka zato za su iya aikatawa. Mummunan abu kowane iri ne za su iya aikatawa. Gashi dai suna da'awar su musulmi ne, amma ji abin da suke aikata, munanan ayyuka mafiya muni, zubar da jinin musulmi, ƙona dukiya, keta alfarman matan musulmi da 'ya'yan musulmi. Amma duk da haka suna da'awar su musulmi ne. Saboda me? Basu gina musuluncin su akan aqida ingantacciya ba. Daga nan zaka gane cewa lalle wajibi ne a karantar da mutane aqida ingantacciya, domin aqida ingantacciya ita take gyara ɗabi'un mutane. Shi yasa Annabi Shu'aib alaihi salam yayin da yake kiran mutanansa sai ya ce me? Wala tanqusul mikyala wal mizana. Ya hana su me? Saboda ai munin aqidar su ta sa suke wannan aikata zalunci, saboda ba su da ingantacciya aqida. Sanin Allah cewa Allah ga abin da ya umarci bayi na kare jinin bayinsa, na tsare alfarma da mutuncin bayinsa, na kare dukiya, a Qur'ani Allah ya faɗa. Amma tunda su aqidar bata inganta ba, me aqidar su? Shine cewa in ka yarda da kaza, duk abin da dama je kai. A ƙarshe za ga mutum yana aikata laifuka iri-iri. In ka tambaye shi baka tsoron Allah, ya ce a'a, shi yana jin duk abin da ya aikata na laifi yana da mafita. In yayi wani salati guda ɗaya shikenan duk ya goge wannan laifin. In yayi abu kaza shikenan ba. Amma kai ka manta yadda Allah ya umarni wajen kiyaye jinin bayinsa, wajen hana fasadi a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. To wani fasadi ya fa abin da suke aikatawa? Sun hana mutane zaman lafiya, sun tada gaba ɗaya al'umma, sun zubar da jini, sun lalata dukiya. Menene Allah ya aiko manzo saboda shi? Shine kare jini, kare addini, kare mutunci, kare ainihin wato hankula, kare. Amma duk sun keta waɗannan abubuwa. Amma duk da haka suna da'awar su musulmi ne. Saboda me? Munin aqida, wanda yake nuna maka cewa lalle idan ba a samu ingantacciyar aqida ba, to komai zai iya faruwa a cikin rayuwar mutane, za su lalace, ɗabi'unsu za su lalace. Amma idan akwai aqida ingantacciya, to zaka ga mutane suna da ɗabi'u kyawawa, domin akwai alaka ta kusa tsakanin ingantuwar aqida da kuma ainihin ingantuwar ɗabi'u. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari, yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wanda yafi cikar imani, za ku ga shi yafi cikar halaye kyawawa. Akwai alaka ta kusa tsakanin ingantuwar aqida da kuma ingantuwar halaye. Idan mutum ya zanto yana da aqida kyakkyawa, to a nan zaka tadda shi kuma yana da halaye kyawawa. Amma duk yayin da aqida ta yi muni, to kuma dole halaye kuma su lalace. Wata rana a wannan gari aka samu wani mutum a unguwa uku, ya hau mota zai tafi wani gari, sai irin masu tsafin nan suka kama shi, suka tafi da shi. Allah ya san ina suka je da shi. Suna yanka mutane. Ya ba da labari a masallacin dore yake ba da labari, amma Allah ya tseratar da shi. Da ya zo na ba da labari, abin da yake nukta ta labarin da nake so in nuna muku, munin aqida yana sa munin ɗabi'u. Yake ba da labari shi wannan wanda aka kama shi, irin wannan mutanen nan wanda suke masu tsafi, yan cult masu yin tsafe-tsafen. Allah ya tseratar da shi. Yace wallahi ya gani da idansa ana yanka mutane yadda kasan ana yanka kaji, kuma ba wani abu ake ba, tsaface-tsaface, saboda bukatun duniya kawai. Shi da Allah ya tseratar da shi ya ce abin mamaki, ya ce ranar Juma'a sai ga waɗannan matsafan sun ɗauki sajjada sun rataya, wai za su je sallar Juma'a. Wallahi ya ce ranar Juma'a sai ga shi wai za su je sallar Juma'a. To mutumin da yake tsafi, yake shirka, yake zubar da jirma, kuma wai shine zai je sallar Juma'a. Saboda me? Ai lalacewar waɗannan aƙidu ɗin suna nuna cewa duk da abin da suke aikatawa, kana ji ai suna faɗa cewa in an ce la ilaha illa shikenan ba a yin kuma shikenan mutum baya bata in ya faɗi la ilaha illa duk abin da ya aikata babu komai. Ai kuna je suna faɗa. Ko kwanan nan wani daga cikin wanda suke da'awar malanta yana faɗa cewa wai ana cewa akwai nawaqidu la ilaha illallah, abin da ke warware da ƙarya ne. Ba in dai mutum ya ce la ilaha illallah shikenan. Me yake nufi kenan? Wato duk abin da ka aikata in dai ka ce la ilaha illallah je ka kai duk abin da kake so. Kaga wannan munin aqidar yasa suna ganin cewa ba abin da yake warware la ilaha illallah. To shirka ba ta warware la ilaha illallah? Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allah. Man yartadda, me ma'anan man yartadda? An faɗi imani da farko, kuma aka ce me? Man yartadda. An faɗi imani ko ba faɗa ba? Ya kuma su imani, ku sani wanda yartadda zai yi ridda ya juya da baya. Me ma'anar ridda? Ya yi imani, ya fasa ya bar imanin. Shine ma'anar yartadda. Kenan ashe mutum yana iya imani daga baya zo ya warware imanin da aikin da zai aikata wanda yake ayyukan da suke warware imani daga ciki akwai shirka. To saboda haka munin aqida yana haifar da munanan ɗabi'u. Abin mamaki, sai kai tunani a matsayinka na musulmi, shin kana iya ganin ɗan uwanka musulmi a gabanka har a ce ka yanka shi jansa izibe? Ya kuke jin wannan munin ɗabi'a? To amma idan aqida ta yi muni ba abin da mutum ba zai aikata ba. Ba abin da irin abin da mutanen jahiliya suke yi kenan. Mutum ya haifi ya kuma ya tona ƙasa ya binne ta. Ba ina tausayin yake? Ina a munin aqida zai haifar da dukkan wani munin ɗabi'a. Duk wata mummunan ɗabi'a tana faruwa daga mummunan aqida. Saboda haka al-aqidatu awwalan, ashe wajibi ne a koyar da mutane ingantacciyar aqida. Dan me? Dan a samu zaman lafiya, dan a samu kyautatuwar al'umma, dan a samu ci gaba. Allah ya gaya mana cewa rashin inganta imani, munanan aqidu, yin shirka, Allah zai riƙe arzikinsa da albarkarsa gabarin bayi. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam da ya zo yana kiran mutanensa, me ya gaya musu? Yace ku sani ingantuwar aqidar ku sila ce, sababi ne ingantuwar rayuwarku ta duniya. Haka ya gaya wa mutanensa. Da ya kira su, me ya gaya musu a cikin suratu Nuh? Yace ya me ya gaya musu a cikin suratu Nuh? Me ya gaya musu? Da ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kaga sai ya ce duk wa'azin da ya musu ya ce na ce ku nemi gafarar Ubangiji ku daga abin da kuke aikata na laifi, domin mai gafara ne shi, innahu kana ghaffara. In kun nemi gafara me zai faru? Yusilis sama alaikum midrara, zai buɗe muku albarka sama, ruwa mai albarka ya sauko. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, ya buɗe arziki ya baku yaya, ya baku arziki. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya buɗe muku ya sauka muku albarka a gonakinku, ya gudanar muku da koramu. Wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Kaga wazin da yake musu cewa in kun ba Allah ga ni'imar da za ku samu in kun yi tauhidi. Haka Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatan minas sama wal ard. Da mutane za su yi imani ingantacce, su gyara aqidarsu, su yi imani, to da Allah ya buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Kenan kaga rayuwa ingantacciya tana tabbata ne ga masu me, ga masu aqida, ga masu imani. Bal ma Allah ya ce zai gadar da ƙasar ne ga masu imani. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Kaga alƙawarin Allah ga masu imani ne, in kuka yi imani kuka bi Allah, to Allah zai gadar muku da ƙasar, yayi muku albarka a cikinta, irin yadda Allah ya gadar da ita ga mutanen farko. Saboda haka ƴan uwana, tauhidin nan da ake kiran mutane zuwa gare shi shine abin da yake wajibi a ci gaba da yi tun daga yara ƙanana har zuwa manya. Duk wani wa'azi da za a yi, tauhidi shine kan gaba, shine wajibi. Duk wani abin da za a gaya wa mutane shine a gaya musu san Allah. Abubuwan da suke faruwa yanzu a rayuwar mu ta yau da muke gani, gurɓata aƙida.
Wato yin gatsali ga Allah Tabaraka wa ta'ala da muke gani saboda munanan aqidu da ke yawo a cikin mutane. Za ga mutane suna faɗar maganganu da ba san Allah ba, ba san waye Allah ba, saboda mai lalacewar aqidar su. Bal ma suna da awama su shirka su ma ba irin ta mushrikai da suke da alloli iya masu iyaka ba ne. A'a, shirkar su komai ma sun mai da ita Allah saboda lalacewar aqida. Sun riki wani Allah a matsayin a wajensa suke neman agaji, suke neman taimako saboda lalacewar aqida. Saboda haka ya zama wajibi akan mu baki ɗaya mu koma mu gyara aqidu namu, mu san Allah, sannan mu kira mutane zuwa ga aqida ingantacciya. Domin halin da ake ciki a yanzu na lalacewar aqidu da gurbata aqida da muke gani ba wani abu ne ya haifar da ita ba face ainihin wato rashin sanin waye Allah, ku juyawa ita kanta wato shi kanshi karantar da tauhidi baya. Shi yasa kamar yadda ake tananatawa, lalle lokaci yayi da ya wajaba a dukkan majalisi ya zamo kowane sati ana karanta littafi na aqida domin ƙara tunatar da mutane muhimmancin aqida da sanin matsayin aqida da kuma zabarar da mutane akan riko da aqida ingantacciya da kuma yaƙar shirka da duk abin da Allah ta'ala ya ba mutane iko. Lalle a ga cewa an ga bayan shirka, an tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa, domin wannan shi ke ba da zaman lafiya ga al'umma. A yanzu da muke kukan rashin zaman lafiya, to mu sani cewa daga cikin manya-manyan hanya ko sila ta samun ingantaccen zaman lafiya da yalwa arziki shine komawa zuwa ga tauhidi ingantacce, komawa zuwa ga ainihin bautar Allah shi kadai da sanin matsayin Allah da kuma nesantar ainihin shirka da kuma ainihin gurɓatattun aƙidu da ke yawo a cikin mutane. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ta'ala ya zaunar da garuruwan mu lafiya. Waɗannan munanan aƙidu Allah ta'ala ya kusan mana da su, ya zaunar da mu lafiya, ya ainihin inganta mana aƙidun mu. Allah ta'ala dukkanin waɗanda suke yaɗa munanan aƙidu Allah kai mana maganin su, kawo mana da su. Allah masu kira zuwa ga tauhidi ka karfafe su, ya Allah ka ba su ainihin juriya da haƙuri da kuma ainihin nasara cikin da'awa da suke yi. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah hasanat. Allah kuma ya cikan magabatan malam, ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Ɗan uwa, kun ji muhadara wadda take cike da alkhairi da albarka. Tun ina ƙoƙarin ƙirga nusus da malam ya ja har aka banna a hanya na ɓata lissafi. Wannan ita ce da'awar sunna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba labarai ake baka ba, ba tatsuniyoyi ake faɗa maka ba. A duk zaman nan na malam kusan awa 1 da mintuna, wala Allah labari ɗaya ne ya bayar, shi ma na jan hankali ne. Banda shi qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da shi ne rayuwa take albarka, da shi ne al'umma take haskaka, da zamanto al'umma take ta amsa sunanta na ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wata ke cikin khairiyya. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. ‘Yan uwa, tauhidin nan fa shine komai, shine ruhin komai. Kun ga yadda malam ya gaya mana, in ka riƙe Allah, hatta rayuwar Allah zai sauƙaƙa maka. Yanzu musamman samari ba abin da suke so irin a ga abubuwan da za su sa a shana a rayuwar nan. Haka riƙe tauhidin nan, ka san Allah shine mai yin komai, so zaka nemi komai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. In dukiya kake nufi, kake nema, in mulki kake nema, in muƙami kake nema, ka sani Allah subhanahu wataala shine malikal mulk. Idan dukiya ne dai, kafin a halicce ka da shekara 500 Allah ya rubuta abin da zaka samu. Don ka samu wannan nutsuwar, ba za ka yi hasada ba, ba za ka yi ƙoƙarin cin haramun ba, ba za ka je wajen boka ba, ba za ka je wajen malam gobe da nisa ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya raya mu akan tauhidi, ya kashe mu a bisa tauhidi. Lokaci ya ja, za kuma mu saurari ta'aliki daga malamin mu Sheikh Muhammad Awwal Abdullah, Sheikh Ash-Shaybani, hafizahullah wa ra'ahu. Ba malam minti 5 ko 10. Ba za dai mu iya ba malamin mu lokaci ba, amma dai malam minti 10 saboda lokaci ya ja. Tafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله.
Ci gaba.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والواحد الذي لا بد له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو الغني الذي لا حاجة له، وهو القوي الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. خلقنا من الأدم ووحدنا إلى التوحيد، ومن كل فضل سألناه أعطانا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fusakunmu a wannan zama mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jiyar da mu daidai, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya nuna mana kurakuranmu ƙarara a fili, ya ba mu ikon tsere musu. To, malam ya riga ya gama magana kaf, ba wani abu da zan faɗaɗa a cikinsa, illa ɗan ‘yan abubuwa ne ‘yan kaɗan, ba za su wuce ɗaya, biyu, uku ba. ‘Yan uwa, idan mun fahimci dukkanin maganganun da malam ya yi ta mana, ya kakkawo nususu na Alƙur'ani da kuma nususu na hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkaninsu suna zagayawa ne akan tauhidi. Idan na fahimci haka, to ya zamto cewa tauhidi shine farkon abin da ya zamto wajibi, ba ya dace ba, ya zamto wajibi, domin tauhidi shine abin da annabawa kakaf kakaf suka zo mana da shi. Kamar yadda malam ya kawo aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut. Sai Allah ya dinga lissafo su a wasu gurare. Ga 'yan kaɗan, mu fara da kan shi Annabi Nuhu. Allah yake cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Daga ina ne wannan? Wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Wannan kaɗan kenan. Waɗannan annabawa da suka zo suke ta kira zuwa ga tauhidi, tauhidi gaba ɗayansu, mutu har kan Annabi Ibrahim, har kan Annabi Musa. Sai Allah ya ce mai, ula'ika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadih. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga shiriyarsu, shiriyarsu ita ce mai, ita ce tauhidi. Kai ma ya Rasulullah, da kai da jama'arka, da kai da al'ummarka, ku yi me? Ku yi koyi da ainihin shiryarsu. To, idan muka duba, za mu ga cewa ashe tauhidi shine ƙashin baya, shine ƙashin baya na addinin musulunci gabaki ɗaya. A duk lokacin da aka ce ɗauko ɗan adam ko dabba, idan aka karya mata ƙashin baya, ƙashin gadon baya, za ta rayu? Ba za ta rayu ba. To haka tauhidi yake me? Yake a addini. Duk lokacin da aka ce an rasa tauhidi, to ko ina za a iya fadawa. Ko ina za a iya fadawa. Kowace musiba za ta iya samun ma'abocin wannan wato rashin tauhidi. Da haka ashe tauhidi shine abin da ya zama wajibi ya zamto cewa ‘yan adam suna kaiwa da komowa wajen neman saninsa, suna kuma ƙoƙarin su ga cewa sun ɗabbaka shi. Tauhidi da shi ne sammai da ƙasai suka tsaya. Tauhidi da shi ne raya ta ainihin la ilaha illallah take kaɗawa. Tauhidi da shi ne ‘yan adam suke samun aminci, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai Allah ce ne, ulaika lahumul amnu. Ashe idan har mutane suka rabu da tauhidi, to sun rabu da zaman lafiya. Duk sanda al'umma suke nesanta tauhidi, to haka zaman lafiya zai ringa nesanta su.
Haka zai ringa nisanta su, haka za su ringa nisa da rashin zaman lafiya. Allah ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Kaga ana ya ce wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Ashe dukkan wani abu da zaka yi, dukkan wani aiki da zaka yi, idan babu tauhidi, wallahi thumma wallahi babu kai babu shirya. Shiryan nan dama ta kasu, kamar yadda malamai suke mana magana, suka ce ta kasu gida nawa? Gida uku. Akwai hidaya, hidayatul qabuli. Hidayatul qabuli. Akwai hidayatu maza, hidayatul amal, sai kuma hidayatul tawfiq. Wannan shiriya babu yadda za a yi mutum ya samu wannan shiriya sai idan ya tabbatar da tauhidi. Da haka duk sanda ɗan adam ya tsayu wajen gwagwarmaya ya ga cewa ya tabbatar da tauhidi, to zaka ga Allah subhanahu wataala ya arzuta shi da waɗannan al'amura guda biyu, waɗannan abubuwa guda biyu. Su ne me? Zaman lafiya. Yana da wahala kaga mutumin da ya riƙe tauhidi kaga yana fuskantar tashin hankali. Yana da wahala kaga a ce mutumin da ya riƙe tauhidi a ce kuma an rasa shari'a a gurinsa. A ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ba zai yiwu ba. Inda Allah subhanahu wataala ne ya faɗa. Ce innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Dan haka jama'a, wajibi ne muga cewa mun tashi tsaye tsayin daka wajen muga cewa mun tabbatar da tauhidi. ‘Ya'yanmu ‘yan ƙanana shine farkon abin da ya kamata mu fara nuna musu. Ka taɓa yaro ɗan ƙanƙanin can, ka tambaye shi game da Allah, sunayen Allah, sifofi na Allah, ka tambaye shi wani abu ne idan aka yi shi ake faɗawa cikin dafara ta shirka. A nuna masa don kar ya je faɗa. Wannan shine abin da ya zama wajibi gare mu. Wallahi jama'a, dukkan wannan hayaniya da kuke ji, kaji wani ya fito ya ce wani Allah ne, babu tauhidi. Ya tauhidi ba zai yadda da wannan ba, ba zai taba yadda ba. Ya san cewa wannan fadar hadarinta ya kai ya kawo. Musibar da za ta ja a wannan lokacin musiba ce wacce take la tu'addu wa la tuhsa. Dan haka ya jama'a, Allah subhanahu wata'ala wani guri yake cewa wa may yushrik billahi faka'annama kharra minas sama, faka'annama kharra minas sama fatahtafuhu at-tayr aw tahwa bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ka duba fa, ku duba fa irin wannan. Wannan menene ya kawo? Sharrin shirka. Da haka jama'a, mu tashi tsaye mu ga cewa muna masu neman tauhidi. Kamar da malam ya faɗa yake cewa a sati a dinga sa karatun tauhidi. In zai wu sama da sati ma, ma'ana kai ƙasa da sati, a sati akalla a samu so biyu ko so uku. Domin idan har shine awwalan din, idan har shine farkon abin da ya zama wajibi mutane su karanta shi kuma su yi aiki da shi, kuma da shine addini yake tabbatuwa, da shine addini yake zama, da shine addini yake kafuwa, to wajibi ne mu ga cewa mun tashi, mun koye shi kuma mun ɗabbaka shi. Idan ba haka ba, za a dinga tafiya. Kamar yadda malai yake cewa, kamar ka zo kai ce za ka yi gini ne akan ruwa, zai zaunu? Wallahi ba zai zaunu ba. Shi za kuke ganin yanzu yanzu sai ga ana ɗiban mutane kamar tumaki. Sai a dinga ɗiban mutane kamar tumaki. Idan ana so a jefe ka, sai a jefe ka da harbi, sai a harbe ka da cewa kai maƙiyin annabi ne. Haka ne ake faɗa? Sai a jefe ka da wannan. Duk abin da ya kawo wannan, waɗanda suke ta wannan ba kuma ba ne, rashin tauhidi ne. Amma idan suna tauhidi ma, ba wanda zai yadda idan yana da tauhidi, ga mutum musulmi yana son Allah, yana son manzon Allah, ya riƙe alqur'ani, ya ce shi alqur'ani da hadisi shine abin da ya riƙe shi ma a bisa fahimta na ainihin magabata. Allah fahimi salafil salih. Kace kuma kace masa maƙiyin annabi ne. A wannan me kawo wannan? Rashin tauhidi ne. Ina tauhidi ba zai taba yadda ya haka ba. Da haka ya jama'a, mu tashi mu koya wa ƴaƴanmu tauhidi, mu aiki da shi, sai Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Sai Allah subhanahu wataala ya kafa mu a ban ƙasa. Ku duba irin gwagwarmaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shekarun nan da ya ɗauke su duk akan tauhidi aka yi ta yi. Har Allah subhanahu wataala ya yi masa izini da ya bar garin Makka. Akan me? Akan tauhidi ne. Duk akan tauhidi ne. Ku duba tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ku duba kafin ya fita daga cikin garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi garin Ta'ifa liyad'u bani Thaqifa ila al-Islam wa yadlubu al-himayata minha. Lokacin da ya je suka yi masa shakiyanci, duk wannan tafiya da akan tauhidi ne ya jama'a, ba akan wani abu ba ne ba. Sannan manzo Allah ya zo ya tafi garin Madina. Allah ya ce wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna ay yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum. Fa'awakum, Allah ya tattara ku, ya ba ku mafaka. Menene ya faru? Sakamakon tauhidi ne yasa Allah subhanahu wataala ya ba su wani tamkini. Wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati. Allah ya ƙyale su haka sai ya ce la'allakum madha la'allakum tashkurun la'allakum tuwahhidunahu fil ibada. Allah ya yi musu, ku duba irin arzikin da Allah ya musu. Ya dora su akan abokan gaba, ya arzuta su da me? Da at-tayyibat, ganima. Allah subhanahu wataala ya ba su mafaka, ya tattara su a garin Madina, suka kafa daula. Suka kafa daula, ku duba fa. A dalilin mai adalin tauhidi. To ko mu ma yanzu idan muka zo muka tsaya tsayin daka, wallahi irin wannan barazana da ake mana, barazana da ake mana da cin fuska da wulakanci da sauransu, in dai mun riƙe tauhidi to za mu samu tagomashi a wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah subhanahu wataala ka hada zukatanmu akan gaskiya. Malaman mu ga su dare da rana suna yi mana ƙoƙari. Ya Allah subhanahu wataala ka yi musu tagomashi. Allah ka yi musu tagomashi. Ya Allah ka ba su kariya daga gare ka. Allah ka ba su kariya daga gare ka. Yadda muke zama a irin waɗannan gurare masu albarka, muke gabatar da ayyuka na alkhairi, ya Allah ka haɗa fusakun mu cikin aljanna. Allah ka haɗa fusakun mu cikin aljanna. Allah ka sa mu tsallake sarati salin alin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Sai ranar Asabar insha Allah za a sake hadara makamancin wannan wanda dan uwa Barista Ishaq Adam Ishaq ya gabatar a wannan majalisi da izinin Allah a daidai lokaci irin wannan tsakanin magariba zuwa isha. Allah ya raya mu nuna mu cikin aminci. Malam muna godiya, barakallahu fikum. Allah ya mai da malam gida lafiya. Mun gode, Allah ya fi godewa, mun yaba, Allah ya fi yabawa. Allah ya sa wannan a cikin mizanin hasanatun alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.